Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ƙi neman ahuwa kan wani bidiyo da aka sanya a shafinsa na sada zumunta da ya nuna shugaban ƙasar na farko baƙar fata Barack Obama da matarsa Michelle a matsayin birrai. Ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin harin ƙunar baƙin waken nan da ya kashe sama da mutane 30 a wani masallacin 'yan Shi'a da ke Islamabad, babban birnin ƙasar, jiya Juma'a. A Najeriya, yayin da jam'iyyar PDP ɓangaren Tanimu Turaki ta garzaya kotu domin ƙalubalantar matakin hukumar zaɓen ƙasar INEC na amincewa da kwamitin shugaban riƙon ƙwarya na ɓangaren Wike, INEC ɗin ta ce ya rage wa 'yan jam'iyyar su je su sasanta kansu.
Abu ne wanda bai kamata ma a ce ana jawo hukumar zaɓe a cikinta ba. Hukumar zaɓe ba ta da rawar da za ta taka na ganin ta sasanta ko wani abu. Ya kamata a ce su ne su zauna su sasanta kansu, da duk lokacin da ta samu umarni daga kowane kotu ko dole ta yi amfani da shi.
Har wa yau a Najeriya, dangin mafarautan nan 'yan Kano da aka yi wa kisan gilla a Uromin jihar Edo sun ce har yanzu shiru makatau duk da alkawarin da aka yi na biyan diyyar 'yan uwansu.
Ba mutumin da ya zo ya ce mana ta tafara sauke ko ya kawo tallafi. Gwamnati da mai zaman kanta na jihar Kano, ba mutumin da ya zo da alƙawarin da gwamna ya ɗauka da makarantar yaran da komai, da ya ɗauki wani alƙawarin na bidiyon sa, har yanzu bai neme mu ba, bai kuma kawo wani jami'i da ice mana ko wani kwamiti mai haƙuri da abun nan ba har yanzu.
To muna tafe da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin. Amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙi neman ahuwa kan wani bidiyo da aka sanya a shafinsa na sada zumunta da ya nuna shugaban Amurka na farko baƙar fata Barack Obama da matarsa Michelle a matsayin birrai. Mr. Trump ya ɗora alhakin wallafa bidiyon kan wani ma'aikacinsa da ya ce shi ma ɗin ya yi hakan ne bisa kuskure, ba wai da gangan ba.
There was so much backlash from both the Democrats but also from members of Trump's.
Wakiliyar BBC ta ce lamarin na shan suka ba wai daga 'yan jam'iyyar Democrat kaɗai ba, har ma da 'yan jam'iyyar Trump ɗin ta Republican, inda sanata ɗaya tilo baƙar fata a jam'iyyar, Tim Scott, ya kira abin da aka wallafa a matsayin kyamar launin fata mafi muni da ta taɓa fitowa daga fadar White House. Bidiyon ya ci gaba da kasancewa a shafin Truth Social na tsawon kusan awanni 12 duk da sukar da aka yi ta masa. Masu gabatar da ƙara kan laifukan kuɗi a Faransa sun ce suna gudanar da bincike kan tsohon ministan al'adu Jack Lang kan alakarsa da tozartaccen mai lalata da ƙananan yaran nan da ya mutu, Jeffrey Epstein. Sun ce suna binciken 'yar Mr. Lang, Caroline, wacce ta sauka daga shugabancin ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Faransa kwanan nan. Wata sanarwa ta ce ana zargin su da laifin halatta kuɗaɗen haram da aka samu daga zambar haraji. A halin yanzu dai Mr. Lang yana jagorantar cibiyar Larabawa ta duniya da ke birnin Paris. Amurka ta ce za ta sanya haraji na biyu kan duk wata ƙasa a faɗin duniya da ke shirin shigar da kaya ko ma taimakawa Iran ta kowace fuska. Ba ta fayyace girman harajin ba, ta kuma sanar da sabbin takunkumai domin rage fitar da man fetur ɗin Iran ɗin. Sanarwar ta zo ne bayan tattaunawar kai tsaye tsakaninsu a ranar farko a Oman. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce sun amince a ci gaba da tattaunawar nan gaba, duk da cewa Tehran ɗin na da ra'ayin a tattauna ne kawai akan shirinta na nukiliya, yayin da ita kuma Washington ke neman ta jingine shirinta na samar da wasu shu'uman makamai masu linzami masu cin nisan zango. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. India da Amurka sun yi ƙarin bayani game da yarjejeniyar cinikayya ta wucin gadi wadda shugaba Trump ya sanar a ranar Litinin. Za a rage harajin Amurka kan yawancin kayayyakin India daga kashi 50 zuwa 18 bisa sharaɗin ita ma Indiyar za ta daina sayan man fetur ɗin Rasha. A nata ɓangaren, India za ta kawar ko kuma ta rage haraji kan dukkan kayayyakin masana'antu na Amurka da nau'ikan kayayyakin abinci da noma iri-iri. Haka kuma ta amince za ta sayi kayayyakin Amurka na dala biliyan 500 cikin shekaru 5 masu zuwa. Za dai a ci gaba da tattaunawa kan cikakkiyar yarjejeniyar a nan gaba.
Ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin harin ƙunar baƙin waken nan da ya kashe mutane sama da 30 a wani masallacin 'yan Shi'a da ke birnin Islamabad, babban birnin Pakistan, jiya Juma'a. Sanarwar ta ƙunshi suna da hoton wanda ya kai harin. Mutane sama da 170 ne suka raunata, wanda shi ne hari mafi muni a Islamabad cikin fiye da shekaru 10.
There are images circulating on social media, bodies strewn across the lawn in front of the
Wakiliyar BBC ta ce wasu hotuna da suka yi tawaɗari a shafukan sada zumunta sun nuna gawarwakin mutane warwatse a gaban masallacin da aka kai harin. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Pakistan ta ce maharin ya ziyarci Afghanistan sau da dama kafin harin da ya kai. Gwamnatin Taliban Afghanistan ɗin ta yi Allah wadai da kai harin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma bari mu je ga rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya ƙi neman ahuwa kan wani bidiyo da aka sanya a shafinsa na sada zumunta da ya nuna shugaban Amurka na farko Barack Obama da mai ɗakinsa Michelle a matsayin birrai, yana mai cewa bai ma kalli cikakken bidiyon ba. Bidiyon dai ya sha suka daga mutane da dama, ciki har da 'yan jam'iyyarsa da kuma makusantansa. Ga fassarar rahoton Simi Jolaoso.
Shugaba Trump ya ce ya kalli wani ɗan sashi ne na bidiyon kafin a wallafa shi a jiya Juma'a. Ya ce ko kusa bai san cewa bidiyon, wanda ya yi waiwaye a kan dambarwar maguɗin zaɓe a 2020, na ɗauke da cin mutunci ga Obama da iyalin shi ba. Da aka tambaye shi ko yana kore saƙon wariyar launin fata da bidiyon ya aike da shi, sai Mr. Trump ya ce ƙwarai kuwa, amma fa ya ƙi ya bayar da haƙuri a kan lamarin. Asali ma sai cewa ya yi babu wani kuskure da ya aikata. Bidiyon da ya sha suka daga sassa daban-daban, ciki har da mambobin jam'iyyarsa, inda sanata baƙi ɗaya tilo na jam'iyyar Republican Tim Scott ya bayyana shi a matsayin saƙon wariyar launin fata mafi muni da ya taɓa fitowa daga fadar White House. Da farko fadar ta White House ta yi watsi da sukar da bidiyon ya janyo, amma daga baya ta goge shi daga kafar intanet, ta kuma yi bayanin cewa wani ma'aikaci ne ya wallafa shi, ba shugaba Trump da kansa ba.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da fassarar rahoton Simi Jolaoso. To idan muka je Najeriya, bayan da jam'iyyar PDP mai hamayya ɓangaren Tanimu Turaki ta garzaya kotu domin kalubalantar matakin hukumar zaɓen ƙasar INEC na amincewa da kwamitin shugabannin riko na ɓangaren ministan babban birnin ƙasar Nyesom Wike. Hukumar zaɓen ta INEC ta bayyana cewa ta ɗauki matakin ne bayan ta samu umarni daga kotu. A wata hira da Zubairu Ahmad, mai magana da yawun hukumar ta INEC Hajiya Zainab Aminu, ta ce babu makawa ko sau nawa kotu ta ba da umarni hukumar za ta yi amfani da shi. Don haka ya rage wa jam'iyyar, wato ya rage wa 'ya'yan jam'iyyar PDP su je su sasanta kansu. Ga ɗaya daga cikin mai magana da yawun hukumar ta INEC, Zainab Aminu.
Hukumar zaɓe har kullum ba ta fifita wani jam'iyya akan wani ko kuma wata ɓangare na jam'iyya akan wani ɓangaren. Kullum tana amfani ne da umarni na kotu. Idan kotu ta ba da umarnin cewa ga abin da za a yi, to hukumar zaɓe hukuma ce mai biyayya da umarni na kotu da dokoki na zaɓe da kuma dokoki na ƙasa. Saboda haka wannan rikici na da suke faruwa a cikin jam'iyyu na siyasa, hukumar zaɓe kanta abin yana damunta, tana Allah wadai da wannan. Ya kamata a ce ana tunkaran babban zaɓen shekara ta 2027, jam'iyyun siyasa su haɗa cikin gidansu, su haɗa kan mambobinsu domin su samu daman tallata jam'iyyarsu da 'yan takararsu ga mutane. Amma in dai har a wannan lokaci mai mahimmanci kuma ake samun ɓaraka a tsakanin jam'iyyun, gaskiya ba abu ne mai kyau ga demokaradiyya ba a Najeriya.
Shin ko hukumar ta INEC na da hurumin ɗaukar irin wannan mataki?
Hukumar zaɓe kullum tana amfani da dokokin zaɓe da dokokin ƙasa da tanade-tanaden gudanar da zaɓen. Kuma har kullum tana amfani da duk wani umarni da ya zo daga kotu. In dai har kotu ta bata umarnin cewa ga abin da za ta yi, to ko kenan ta bata ƙarfin ikon yin amfani da wannan umarnin kotun. Babu yadda za a yi ta saɓa wa Umarnin kotu domin ta daɗaɗa wa wani ko kuma domin ta baƙanta wa wani.
Ko akwai yiwuwar INEC ta amince da takarar jam'iyyar PDP idan har aka ci gaba da samun mabambantan umarni daga kotuna?
Abu ne wanda bai kamata ma a ce ana jawo hukumar zaɓe a cikinta ba, because abu ne da ya shafi fati. Ita hukumar zaɓe kullum aikinta shine sa ido da duba da yadda suke gudanar da su zaɓukansu da tarurrukansu da duk wani abu da ya shafi jam'iyya ɗin. Amma idan har aka samu ɓaraka ko tashin hankali, hukumar zaɓe ba ta da rawar da za ta taka na ganin ta sasanta ko wani abu. Ya kamata a ce su ne su zauna su sasanta kansu, ba wai su ringa kai juna kotu ba, wannan ɓangaren su kai wannan kotun, wannan ɓangaren su kai wannan kotu. Daga ƙarshe ita hukumar zaɓen ita ake wahalarwa, saboda duk lokacin da ta samu umarni daga kowane kotu ko dole ta yi amfani da shi. Duka ɓangarori biyun suna da daman zuwa su sasanta, dama fa jam'iyya ɗaya ce, ba wai jam'iyya ne daban-daban ba. Suna da damar su zauna su sasanta a samar da shugabanni da za su jagoranci wannan fatin.
Hajiya Zainab Aminu kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya wato INEC. To har yanzu dai a Najeriya, dangin mafarautan nan 'yan Kano da aka yi wa kisan gilla a Uromin jihar Edo sun ce har yanzu shiru makatau duk da alkawarin da aka yi na biyan diyyar 'yan uwansu. A shekarar da ta gabata ne dai wasu ɓata gari suka ƙone mutanen 16 har lahira tare da jikkata wasu, lamarin da ya tada hankalin 'yan ƙasar. Makusantan mamatan dai sun ce tun lokacin da gwamnan Kano da gwamnan jihar Edo suka ziyarce su suka kuma yi musu alƙawura iri-iri, tun daga wannan lokaci ba su sake jin ɗuriyarsu ba. Ga rahoton da wakilinmu na Kanan Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Ina ba biya mu ba, ai ko ma ba ma wani jagoran gwamnati ma da ya zo gare mu tun da aka kashe mana mutanen na'uro mu, ba wani zo ko local government ko state ko federal, ba mutumin da ya zo mana. Dan da ku bibiya mu kuma da muke ta bin hanya hanya zuwa Sarkin Rano.
Malam Ibrahim Torankawa kenan, wanda ya tsallake rijiya da baya lokacin harin da ya sanadin mutuwar mutum 16 a garin Uromi na jihar Edo.
Ba mutumin da ya zo ya ce mana ta tafara sauke ko ya kawo tallafi. Gwamnati da mai zaman kanta na jihar Kano, ba mutumin da ya zo da alƙawarin da gwamna ya ɗauka da makarantar yaran da komai da abincin da za su ci da kuma tufafin da za a yi da shauran abubuwa da ya ɗauki wani alƙawarin na bidiyon sa, har yanzu bai neme mu ba, bai kuma kawo wani jami'i da ice mana ko wani kwamiti mai haƙuri da abun nan ba har yanzu.
Amma a lokacin nan an yi magana cewa za a biya diya, su kansu gwamnatin Edo din sun yi magana lokacin da shi gwamnan Edo din ya zo suka gana da gwamnan Kano, da an yi wannan maganganun. Me kake nufi ne takamaimai?
Shi ya faɗa ma yake zai biya diya da musulunci ita na da zai biya, mu yi haƙuri, kuma har yanzu gwamnan mu bai je ya bibiya abin ba, ko ya bibiya to ba mu sa abin da yake akwai ba.
Mutanen mafarauta ne 'yan asalin jihar Kano waɗanda suka fito daga ƙauyen Torankawa cikin ƙaramar hukumar Bunkure, kuma suna kan hanyar komawa jihar Kano ne wasu ɓata gari suka auka musu. Bayanan da na tattaro na cewa mutanen sun mutu sun bar iyalai da dama waɗanda aka cimma matsaya tsakanin gwamnatin Kano da kuma jihar Edo cewa za a biya su diyya. To amma har yanzu ba a kai ga cika wannan alkawari ba. Wannan matar mijinta na cikin waɗanda lamarin ya shafa, ta bayyana min yadda rayuwa take tafiya bayan rasuwar mutumin da ke fafutukar ciyar da su.
Kamo yaran nan da suka mutu babu wani shingen bayani, mu ba wani amo ba wani labari. Gwamnati ta ce za ta yi mana iya ƙoƙari, to shiru kake ji, ba wani input din magana komai har kamo yanzu.
Kamar ke ƴaƴanki nawa haka, kuma ya kike faɗi tashi wajen kula da su?
Wajen kulawa da su to sai dai maga Allah maga annabi, dan abin da aka samu sai shine ake dan abin nan din su, amma ko da tufafin su, sabulun wanki, wacce uwa, wallahi abubuwan sai dai addu'a, amma da damuna fa mun ci bakar wahala.
Yanzu me kuke buƙata daga gwamnati haka takamaimai?
Gwamnati muna so dan Allah dan annabi ta taimaka mana, ta taimaka mana dan Allah dan annabi a ba mu hakkin mu, kuma mu abin da muke so gwamnati ke mana, in an ba mu hakkin mu a bi mana kadi.
Na tuntuɓi mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Sanusi Bature Dawakin Tofa, don jin halin da ake ciki kawo yanzu.
An kafa kwamiti ƙarƙashin jagoranci mai girma mataimakin gwamna, wanda wannan kwamiti ya yi aiki, ya je har can Edo ɗin, an tattauna da masu ruwa da tsaki, an gama komai. Wannan kwamiti tare da haɗin gwiwar ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ta fidda adadin kuɗaɗen da ya kamata a biya waɗannan mutane, kuma an tura wa su can jihar Edo da rahoto akan wannan aikin kwamiti. Su ake jira kawai yanzu su kammala abin da za su yi, su ɗauki mataki, sannan kuma su turo da adadin.
Din abin da suka aminta da shi domin a biya waɗannan mamata, da kuma tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta bar wannan abu ya tafi haka ba har sai an biya diyan nan kamar da aka yi alkawari, kuma ta yi iya bakin ƙoƙarinta, duk abin da za ta yi ta riga ta gama yi, yanzu jihar Edo kawai ake jira.
Na tuntuɓi gwamnatin jihar Edo game da rahoton da gwamnatin jihar Kano ta ce ta miƙa musu akan biyan diyyar, inda wani babban jami'in gwamnatin jihar ya shaida min cewa a iya saninsa watanni 6 da suka gabata gwamnan jihar ya bayar da umarnin a biya kuɗaɗen bayan kammala nazarin abin da ya kamata a biya, inda ya ce har ma suka buƙaci gwamnatin Kano ta turo da lambar asusun bankin da za a saka kuɗaɗen, amma ya ce har yanzu bai san halin da ake ciki ba, don haka zai bincika kuma zai sanar da ni halin da ake ciki nan gaba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu haka a birnin Kanan agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kusan kwata, haka abin yake a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin harin ƙunar baƙin waken nan da ya kashe sama da mutane 30 a wani masallacin 'yan Shi'a da ke Islamabad jiya Juma'a.